Lokacin da kika fara, kusan baki koya ba, baki je makaranta kin koya ba, kin ce kin tashi da sha'awar ko kuma ra'ayin zane-zane da sauransu. Baki fuskanci ƙalubale ba a lokacin da zaki fara wajen naki?
Gaskiya na fuskanta game da samun telolin da za su yi min aikin, za su fitar min da zanuka na yanda ya kamata. Ƙila na kai tsawon wata 1 zuwa 2 ina interviewing teloli, sai dai su zo na ga bai min ba in ce gaskiya ba zan iya aiki da su ba. Sannan kuma na zo na samu irin problem a samun a location ma. Because ba na son inda zai ɗan yi nisa da yawa. Na fi son wurin da mutane ba laifi sun sani sosai. In ma kwatance ne, ka yi musu kwatance. Tunda yawanci Kano dai an san wuraren da ake ganin teloli, kuma yawanci mutane da sun tashi can kawai suka yi. Kin ga wannan ma advantage ne in dai mutum zai fara sana'a.
Gaskiya ne.
To gaskiya su ne ke su abubuwan da na yi fuskanta ma kenan.
Gaskiya kenan. So ya kika shawo kan wannan ƙalubalen?
To farko dai game da wannan location ɗin, na zo na samu, da na samu kuma su kuma telolin, alhamdulillahi. A hankali a hankali da interview ɗin da komai, su ma na zo na samu daidai wanda dai zai iya fitar min da kayan da yanda nake so.
Ga wanda ke sha'awa ko su zama su ma sun shiga fannin ki da yake yanda muka tsara kin ce ɓangaren teloli daban, yan fashion designing daban. Ga wacce take son ta fara ko kuma ta zama kamar ki, wani shawara za ki ba ta ko ta yaya za ta fara?
To gaskiya mutane da yawa na, zan ce mutanenmu nan na da sakaci. Mace wai dan ta iya zane-zane ba wai baki iya ɗinki ba, ke ce ma ɗinkin ma ai. Tunda in baki fitar da zana kayan yanda zai fito har mutane su ga sha'awan shi ba, ta ya za a yi a siya?
Gaskiya ne. Tela ma ba zai ga abin fitarwa ba.
Tela shi fa kawai yanka zai yi ya haɗa.
Sai kuma haɗa.
Amma ya haɗa ma da yanka sai yanda kika nuna mai haka zai haɗa.
Kuma sai da fasaha.
To sai da fasaha. To gaskiya zan ba masu duk wayanda suke da irin wa'annan wannan ɗin a cikinmu, wallahi ba wani abu ba ne batun da ni ma na san ba zan iya ɗinkin ba, ba zan iya wannan ba. Amma yanzu duk wanda ya tashi sai dai a ce malabis, ba a ce teloli ba. Kayana aka gani an san ba ni na zauna na ɗinka ba, amma an san ni na yi designing ɗinsu. To gaskiya game da wannan kam, ko wannan gare ka to ka gama ma kawai.
Wajen zane kika fi ba da ƙarfi? Kina tunanin ko baki taɓa tunanin nan gaba za ki je ki koyi yadda ake ɗinki da kuma
A wannan kam dole ne, saboda me? Harkan yau da gobe. Kamar yadda mutanen mu ke cewa, ba zan dai ce gori ba. Amma akwai wannan muna yawan samu, duk masu irin harkan fashion design suna yawan samun wannan matsalar tare da game da telolinsu masu yi musu aiki. Kullum wannan ya zo ya tafi yana kawo matsala a cikin sana. To mu ma sai na ga to cewa me yasa ni ma ba zan je in koya. To yanzu haka ma na ma yi register, insha Allahu wata shekaran zan tafi. To akwai fashion school da ke a Lagos da suke in affiliation da Paris. To insha Allahu nan zan tafi, har na yi register na yi komai.
ba irin su daga nan ɓangaren arewa ne sai kin je can kun koya?
Eh, gaskiya akwai su, amma matsalar mu mashin ɗin da na saba, industrial machine, yawancin da ake koyar da wayannan sana'o'in a nan Kano ba shi suke amfani da shi ba. Kuma zamani yanzu komai an ci gaba.
An canza, gaskiya ne.
Ba sai ka wahala ka dinga tuƙa-tuƙan mashin ba kana ƙoƙarin haɗa ɗinki, gaskiya ba kowa ne zai iya wannan.
Kuka kana taka keke.
To ni gaskiya sa na tabbata na ajiye duk abubuwan da zai sa ma'aikata na su ji daɗin aikin. Because ba abin da ya kai kana yin abu kana farin ciki, kana jin daɗin yi.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan, to yanzu zamani ta to makarantun da suke nan gaskiya ba zan wannan ba, to duk wa'annan masu kan gare su. Sai kuma ɗaya da ke Abuja, su kuma wanda suke Abuja ma sun ce sai an fara da manual ɗin sannan za su, kamar koyon mota ne, sai a ce in baka iya manual ba, ba za ka iya, baka iya mota ba kenan.
Hau kan zamani ba za ka je auto ba. Mota ba.
To haka abin yake. Shi yasa kika ga na je har Lagos zan koya.
Za ki koya. Masha Allah. Sai kuma ta ɓangaren kasuwanci kuma fa. Kina da ana kawo miki kwangila ne ko kuma kina ɗinkawa ki ajiye in kina da?
Eh, farko dai da zan fara da niyan kawai In dinga yin ready to wear, wato ma'ana ka zo kawai, in ka zo akwai sizes, duba daidanka ka siya ka tafi.
Kawai sai ka ɗauka abin da muka fi sani da ready made kenan.
Ready made kenan, yauwa. To sai aka bani shawara cewa tun da yanzu na fara kuma yawanci babu irin wannan masu yin wani a nan, zan ɗan samu matsala, in bari in fara sanin mutanen tukunna, sannan sai in koma ɓangaren kawai ready made ɗin. To gaskiya sai dai ana kawowa ɗinkun atamfofi, shadda, material ko ma me a kawo mu ɗinka mu bayar. Sai kuma kwangiloli ma haka ina samu kaman uniform haka, duk muna yi.
Faɗin ɗalibai da sauransu.
Masha Allah, duk muna yi, sai dai in aka tashi mu kai proposal ɗin zane-zane, makarantu su zaɓa su ce ga wanda suke so.
Har da proposal kike zuwa makarantu kar komai da tsari, gaskiya ne.
Har da proposal abun. To zamani ya canza saboda Allah. Harkan yanzu ba abun da wai gani ake wanda duk zai riƙe kwamfuta ko kuma zai yi abu sai neman wai aikin kwangilan titi ko kuma wani abu ne, a'a. Ta ko duk ɓangaren inda aka ce sana'a, to proposal dole ne. Kin ga shi yasa na je har BUK na yi masters ɗina, MBA ɗina, saboda me? In san ƙara sanin ba wai kawai ka zo ka buɗe wuri ka ajiye mutane a yi ta aiki ba customers, ba ka yi satisfying customers, don sai ka yi satisfying ɗaya.
Sai ake sa an san makamin aikin sosai kenan kafin a shiga ciki sosai.
Masha Allah, masha Allah. To kin ga irin abubuwan da mutanenmu ba sa ganewa kenan. Wasu ma sai ka ga su ka je wurin su, ni kullum abin da nake so gwara kawai duk abin da ake ciki in tabbatar cewa customers ina sun ji daɗi, saboda mai refer ba abin da ya kai referral a aiki.
Gaskiya ne.
Har dai aikin ɗinki.
Kowa ya ba an karɓa, kowa ya ba da labari ai daga na karɓa an ji daɗin aiki.
Abu a wuri kaza, masha Allah.
Eh, gaskiya ne.
To masha, to kin ji yanda kasuwancin nawa ya kasance kenan, haka nake sayar da kaya.
Sai ta ɓangaren mun fuskanci ƙalubale da sauransu, waɗanne nasarori kuma kika samu daga lokacin da kika fara aikin ki zuwa yanzu?
To gaskiya akwai abin da nake yawan faɗa wa mutane, duk abin da kake yi kar ka taɓa rainawa because baka san ajali ba. Kin ga kamar ni ko da na fara ba wai mutane na sani wani a Kano ba sosai. Shi yasa kullum nake gaya mutane no duk abin da kake yi, social network ɗin nan da muke gani, su Facebook, su Twitter, su Instagram suna da amfani har dai game da mai sana'a.
Dandalin sada zumunta na zamanin nan.
Don wani sai ya ga abu bai yi mai ba, wani kuma abin da yake so kenan.
Kenan gaskiya ne.
To kin ga game da samun kwastomomi nan kan farko na ɗan samu wannan ɗin gaskiya sosai sosai, amma daga sai wata tunanin dama mun saba sai dai ka yi da ƙawaye da me, sai na ce to duk lokacin da ina har dai game da mai sana'a ka zauna a ce tun safe da dare ba abin da kai ƙaruwa ɗaya da zai sa ko kasuwancinka ya ci gaba, to gani nake bai da amfani. To account ina kawai na Instagram sai na mayar da kawai na company. Daga nan duk kayan da aka yi in nemo model, which nan ba a saba ba arewa. Nemo model a yi photoshoot ɗin komai, sannan in ɗauki hoton in sa a Instagram wacce za ta sa kayan har mutane su ga yaya kayan yake a jiki, gaskiya ne.
Wacce za ta sa kayan kenan ta fito da fuskar mutane da sauransu su ga kyan kayan.
To daga nan maganan da nake gaya miki yanzu kullum sai an kira ni. Kuma ba wai mutum ɗaya ba, sababbin mutane kullum sai an kira ni.
An ga kayan ki ana sawa kuma duk akan dandalin sada zumunci, yanar gizo da sauransu.
Ana so ina kike duka.
Masha Allah.
To kin ga amfani, ni dai ta nan nake yawan samun kwastomomi na gaskiya.
Sai sake masha da yake da yanda kika faɗa cewa ba sai in kana da fasahar zane kaɗai ba sai ka iya ɗinki da sauransu ba, za ka iya bunƙasawa kuma ka amfani da damar ka kai ma bunƙasa. Wane shawara za ki ba wa matasa musamman yanda suke kallon ki a yanzu?
To gaskiya masu wannan fasaha ba lallai ne wai ku ce sai kun yi yanda na yi ba. Akwai hanyoyi. Kin ga kaman Turai yanzu, ai designers kawai yin abinsu suke siya ake kawai zanen.
Kawai ka zana sai a zo a karɓa a siya a baka kuɗinka.
A zo kawai shi wannan ma ko a wannan aka tsaya kadda a zauna ba a komai. Ko a wannan ma aka tsaya, in kuma ka ga akwai yanda za ka yi abinka ya bambanta da na wani, it's okay. Amma wai zaman nan ne gaskiya ba daɗi har dai wannan zamanin yanzu. Unemployment ya yi mana yawa, sannan a ce rashin sana'a ma kuma kana da wannan fasaha kuma a ce ka zauna ba wani wannan. Gaskiya zan ba shawara duk mai wannan irin wannan fasaha, gaskiya akwai hanyoyi kala-kala Da za ka iya mayar da shi sana'a. Ubangiji Allah ya taimake mu duk abin da muke.
Amin, amin. Sai daga ƙarshe, wace ce tauraruwarki, wacce take burge ki kuma kike ganin kina koyi da ita a rayuwa?
To, gaskiya ba a taɓa yin mu wannan tambayar ba sai yau. To, akwai, an fara daga nan gefen mu, akwai Aisha, tare muka yi makaranta da ita a Usman Danfodiyo University, tana Abuja, ita ma ɗinkin take yi. Abin da ya bani mamaki, yanda muke a makaranta ban taɓa tunanin yau wai za ta zama international fashion designer ba, kuma a ce wacce da sani ne. A hankali ta fara, amma yanzu duk inda kika ji zaki ji Falke Falke. To, gaskiya ita ce wannan ita mentor ina dai zan ce, role model ita dai zan ce, yauwa. Sannan she's a mentor also gaskiya. Tunda game da kula da zan fara da me duk wani shawararki da nake nema duk ta bani goyon baya. Sai kuma a Turai dai Versace role model ɗina kenan, saboda me kayansu unique kaya ne da kuma za a ce classy kaya.
Duk inda aka gani an san daga wannan kayan suka fito.
Duk inda ka ga ɗan adam zai ce ina son classy kaya, ina son me. Versace ba ko ina ba, ba kamar su Gucci ba ne da za a ce kowa da an faɗi Gucci ko ba ƙauye ya san Gucci. Versace ma an san su, amma da ƙyar ki ga kayayyakin su a wurin mutane. To akan wannan designs ɗinsu ma ya bambanta da kuma na wani.
Da kuma ga tsari, ga kyau, ga kuma aji.
Ga komai ga tsada kuma dai duk da muna nan muna dai fafata a hankali dai mutanen Kano sun fara sanin fashion sosai, alhamdulillahi, kuma suna ba mu goyon baya ba laifi.
Su ne taurarin ki kenan za mu ce gaishe su.
Alhamdulillah. To su ne, ya.
Kun ga yadda hirar tamu ta kasance da Maimuna Abubakar Anka, wanda aka fi sani da Malabis by Mims, sunan design label name ɗinta kenan.
Haka label name ɗin kenan, eh.
Ga wayanda suke sha'awa su zama kamar ita, duk da ta ce ba sai kun zama kamar ita ba, kowa na da irin baiwar shi ko kuma fasaha da suke da shi da za a iya bunƙasawa a zama abin da ake son a zama insha Allahu, kuma su zama taurari da ake koyi da su kuma ake koyi da su ake alfahari da su a cikin al'ummar mu. A madadin shirin Tauraruwa, muna babban baƙonmu godiya da ta samu damar halartar shirin namu. Mun gode Maimuna da suka samu dama.
Ni ma na gode.
Za ku iya tuntuɓar mu akan shafinmu na Facebook da kuke kallo akan akwatin talabijin ku. Allah ya kai mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allahu. Ku huta lafiya.